أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 19 ga watan uku shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. To, ci gaba da karatun Ƙur'ani mai girma. Yau wace sura za mu tashi? Suratul Haqati, kamar yadda Malam Aliyu Babba zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana a Suratul Haqati?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحاقة مكية وهي 52 آية.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة.
Wannan ita ce Suratul Haqati kenan. To, kafin mu ci gaba da karatun Suratul Haqati, akwai Alhaji Haruna wanda ya samu wato kyauta falala daga Allah na ɗiya mace ce ko? Ɗan Isa ko? Namiji ne ma ko? Ya samu ɗa mai suna Isa. Wannan ɗa Allah Ubangiji ya masa albarka. Allah Ubangiji ya tsare shi daga sharrin rayuwar duniya da ta lahira. Allah Ubangiji ya sa mai bin addinin Musulunci da Alƙur'ani sau da ƙafa ne. Uwar Allah Ubangiji ya ba ta lafiya, shi kuma uban Allah Ubangiji ya ƙara masa buɗe albarka Alƙur'ani. Haka wanzan ma shi ma ya samu yaro Ibrahim ko? Ko masa addu'a ne malam nan? Yau to Allah Ubangiji ya musu albarka baki ɗaya. Allah ya mana buɗi. Kuma kafin mu ci gaba da karatun akwai tambayoyi yan kaɗan haka. Wannan mai tambaya daga wato Musa Lere Local Government yana tambaya a wajensu yadda ake yi, yake so ya gane addinin Musulunci ya yarda ko bai yarda ba. Wato idan damana ta yi, mutum zai je ya karɓo 4,000 a wajen waɗansu, ya zo ya yi noma. Damana in an gama kaka'a kuma sai ya ɗauki buhu ya ba da, kuma lokacin buhu yana 7,000. Ya ce to yaya wannan abu yake a cikin addinin Musulunci? To wannan shine riba wanda ake kiransa kuɗin ruwa a ƙauye. Wannan haramun ne, mai yi ya daina. Shi in za ka ba da bashi to ka ba da bashi domin Allah. Shi bashi idan ka ba da lada za a rubuta maka, duk da za a dawo ma da kuɗinka amma za a biya ka lada. Don haka in mutum ya zo sai ka taimake shi domin Allah. In kaka'a ta yi, in Allah ya sa 4,000 ake sai da buhu, shi kenan sai ya biya ka da buhu ɗaya. Idan kuma kuɗin da ake sayarwa ya fi kuɗin da ka ba da, to shi kenan sai ya sai da kayansa ya zo ya biya ka ainihin tsuran kuɗin da ka bashi. Wannan shine addinin Musulunci ya yarda da shi. Amma abin da ya shafi riba wanda za ka ɗora abu, to wannan haramun ne, shine ake kiransa kuɗin ruwa a ƙauye. Za a je a yi ta karɓa da damana, in kaka'a ta yi kuma a zo a yi ta ninninkawa. Wannan addinin Musulunci bai yarda ba. Idan ka ba da bashi yadda za a baka ladan sallah, to haka kai da ka ba da bashi za a baka lada, in ji Allah. Bashin addini ne, duk wanda ya ba ɗan uwansa bashi to yana da lada, Allah ba zai bar shi haka ba. Don haka idan hanyar bashi ne ba a so a ɗora mutum ko da kobo ɗaya. Don haka sai dai a tsaya a taimaki juna. Don haka Allah yana ce mana alladhina ya'kuluna riba ala ramma ma da Aliyu.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Yace
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا.
Yace mana
وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله.
Yace Na.
ومن عاد فأولئك أصحاب النار.
Na'am.
هم فيها خالدون.
Allah ya ce allazina ya'kuluna riba, kaga waɗanda suke cin riba, riba shine ka ba da bashi kai ƙarin kuɗin ruwa, wannan shine asalin riba ta fara a kansa. To idan kiyama ta tsaya, la yaqumuna, ba sa iya miƙewa su tsaya, gashi kuma za a fuskanci tashin kiyama. Wajen tafiya taron tashin kiyama kowa na tafiya daren daren, amma su 'yan riba la yaqumuna, ba sa iya tsayawa su tafi daidai yadda ya kamata, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min al-mas, sai dai irin miƙewan wanda shaytan ya buge shi kuma ya shafe shi. Shine mai miƙe a nan duniya mai farfadiya. A lahira duk a filin kiyama in kaga ana tafiya wasu na farfadiya, su ne ƴan riba. Ba na abin mummunan matsayi ne, in ji Allah. Ya takabbatu shaytanu min al-mas. Me yasa haka Allah ce? Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Abin da yasa haka ta same su, ai sun ce saye da sayarwa ma kamar riba ne. Za ka sayo kaya ka zo ka ɗora riba ka sayar, to ai in ka ba da riban ma ai riba kuɗin ka ya ƙaru. Allah ya ce ƙarya suke waɗannan. Wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta saye da sayarwa, ka je ka siyo kaya ka zo abin da kasuwa ta baka riba shine daidai. Wa harramar riba, amma Allah ya haramta riba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ja'ahu ko mau'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa aka ce riba ba ta da kyau, fantaha sai ya hannu ya tuba ya ce ba zai sake ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, falahu ma salafa, abun da yayi na da wanda ya wuce an yafe masa. Malam ka ji rahama wajen Allah. Abun da yayi da ya tara da kuɗin da hanyar riba, yanzu ya tuba ba zai koma ba, Allah ce to falahu ma salafa, an yafe masa abun da ya wuce. To bayan an yafe wanda ya wuce fa, man ada wa man ada ko duk wanda ya komo kuma cin riba, mala ayi ganganci. Eh, ga abun da ka tara ta hanyar riba ka tuba, Allah ya ce to ya yafe maka. To sai ya dawo, in ji Allah, wa man ada fa ulaika ashabun nari. Duk waɗanda suka dawo bayan sun tuba, bayan an yafe musu na farko, to fa ulaika ashabun nar, tabbaci wannan ƴan wuta ne, in ji Allah. Kuma in sun shiga cikin wutan nan, hum fiha khaliduna, suna madawwama a cikinta akan riba. Lokacin Allah ya yi watsi da sallansu, ya yi watsi da aikin hajjinsu, ya yi watsi da zakkansu, ya yi watsi da duk abin da suke yi na kyautatawa, Allah aikinsu ya ɓaci a kan riba. In an tada kiyama za su dawwama a cikin wuta mana akan riba. Ya ce gaban
يمحق الله الربا ويربي الصدقات.
Na'am.
والله لا يحب كل كفار نسيم.
Yamhaqullahu riba, Allah yana tauye albarkan dukiyar riba. Wa yurbi sadaqati, Allah yana ƙara albarka da riba mai albarka a cikin dukiya wacce mai ita yake hudda zakka a cikinta. Yau malam ka ko an bar mutane aka je kiyama da shi mai zakkan aljanna zai shiga. Mai riban nan kuma ko yana ga dukiyarsa na karuwa, in an je lahira zai dawwama auta. Ina ribar? Babu ita. Wa yurbi sadaqat, wallahu Allah fa la yuhibbu, baya son kulla kafari, dukkan mai yawan kafirci. An ce ya bar riba ya ki bari. To dama in ba kafiri ba wa zai dawwama a wuta? In ji Allah. Afimin mai yawan laifi, kullum shi abin da yake ci zunubi ne, abin da yake ci da matansa zunubi ne, abin da yake ci da ƴaƴansa zunubi ne, abin da yake yin sutura a jikinsa ta haramun ce. Bala rayuwar bata lalace ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce gaban
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
wala khawfun alaihim wala Innal ladina menene amanu wa amilu salih, lalle waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka aika mai kyau, suka gyara aikin su, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace lahum ajruhum inda rabbihim, suna da aljannan su a wurin ubangijin su in kiyama ta yi tsaya.
Wala khawfun alaihim, ba su da tsoro, duk barazanar wahalan azaban nan ta lahira ba su da tsoro akan ta, don ba za su shiga ba. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki kan duk abin da suka mallaka suka bar shi a duniya, don an ba su wanda ya fi shi. Yace gaban.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kun ji aqamu salata wa atu zakata. Wannan ayyuka riba yana bata su, in sun je lahira ba za su yi amfani ba. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku daina yin riba. Wa daruko ma baqiya minar riba. Tunda kuka ji wannan ayar, idan akwai wanda ya ba da bashi ta hanyar ruwa, idan akwai wanda ya ba da bashi ta hanyar riba, amma ba a riga an kawo ba, ajalin bai dawo ba, ya ji wannan aya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wadaru, suka bar ma baqiya, abin da ya rage, minar riba, na daga riba. Ya ce mi? In kuntum mu'minina. To su bar abin da ya ragu yanzu daga wajen riba da suka ba da ba a dawo da shi ba, daga nan kar su karɓa. In an dawo maka bashi da kuɗin ruwan, ka ce a'a, nawa na baka? A 10,000. To ɗauki sauran nan ka bani 10,000 na, wannan kuɗin haramun ne a wajena. Daga yanzu kuma kar ku karɓa, ko da kun bayar ba a dawo muku ba, ajali ya zo. To in ajalin ya zo, kar ku karɓi kuɗin sama. In kuntum mu'minin, amma in kun kasance mu'mine ne zuwa ga Allah. Yace gaban malali.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله.
Wa in
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Malam, kun ji abin da Allah ya faɗa. In kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu, idan ba ku hannu ba, kuka ce kun ki daina riban nan dai, to fa adanu bi harbin min Allah, kun yi sanarwa cewa za ku yi yaƙi da Allah wa rasulihi, da manzonsa. Ga ka a gefe, Allah da manzonsa suna gefe, ka ce su zo a kara a buga yaƙi tsakaninka da su. Malam, matsayi bai muni ba? Ya yi muni, malam. Wa rasuli, wa in tubtum, amma in kuka tuba da kuka ji wannan labari, daga nan ba ku sake ba, Allah ya ce to falakum ru'usu amwalikum, asalin dukiyanku da kuka ba da shi kadai za ku karɓa. Kar ku ba da abin da ya hau, kar ku karɓi abin da ya hau kuma. Falakum ru'usu amwalikum. A taƙaice dai ita riba ga ta yanda take, la tazlimuna wa la tuzlamuna. Kawai in kasuwanci za ka yi, in wata hulɗar za ka yi, kada ku yi zalunci, kada a zalunce ku. Kuma ko ya ci zali ya sani, kai ma in an ci zalinka an sani. Don haka Allah ya gyara tsakanin mutane, ce la tazlimuna wa la tuzlamuna, domin ita riba ta tashi ne daga bashi. Wa in kana zu usratin nan gaba ne? Ta muje.
وإن كان ذو أسرة فنظرة إلى ميسرة.
Ya ce gaba.
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Bashin da kuka ba da, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, bashin da kuka ba da, wa in kana zu usratin, idan ma'abuta talauci kuka bayar, an yi date sun kasa biya, an yi date sun kasa biya, an yi date sun kasa biya, kuma kuka leƙa ba azzalumai ba ne, ba da gangan suka biyan ku, banda wanda ya ki biya da gangan. To ku masu dukiyan, fa nadratu, ku saurara musu, ila maisara ko ila maisura ko har zuwa wadatar su su biya ku, ku tafi. Kar ka ce ani yanzu sai na kai ka kotu. In ka kai kotu ma aikin banza ne. Eh, sai ka bi shi a hankali. In dai ka tabbata ba zalunci ba, azzalimi ba ne, ba yana da shi ne ya ki biyan ka ba, to wannan ka tafi kotu a karɓa ma haƙƙinka. Amma in ka tabbata bai da shi ne, Allah ya ce to Allah ka yi haƙuri tsakanin ka ko fifiko har zuwa wadatansa ya biya ka, in ji Allah subhanahu ila mai sura. Kai ya ce ma in abu ya cije kuka gane ba azzalimi ba ne, rashi ne, wa an tasaddaqu khairul lakum, ku yafe musu ma kawai, ka kira su ka ce kun yafe wannan bashin da ka kasa biya, tunda na gane baka da shi, yau ne na yafe maka. To khairul lakum, ya fi alheri gare ku. Yan ba musulmi, idan mutum bai da komi kana bin sa bashi, Allah ya ce to ka masa haƙuri, ka daga masa kafa. Idan abu ya cije, tunda ka samu fifiko a kansa, Allah ya ce to ku yafe musu ma, shi ya fi alheri. In kuntum menene? Ta'lamuna, inda kunan kasance ta'lamuna ma tajiduna inda Allah yawmal qiyamati.
Inda kun kasance kuna sanin abin da za ku riska ranar kiyama a wajen Allah, ya fi wanda ya fi muku. Malam kaji, ashe riba tana ta faro ne daga bashi. Shine Allah yake cewa wa ma ataitum min riban.
وما آتيتم من ربا لتربوا في أموال الناس فلا يربو عند الله.
Yace
وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Allah ya ce wa ma ataitum min riban, duk abin da kuka ɗauka kuka ba da min riban don ku samo riba. Ashe ɗauka ake yi a ba da. Akwai masu yi ta hanyar kayan shaguna, akwai masu yi ta hanyar kayan gona, akwai masu yi ta hanyar bashi zallansa. A baka 10,000 a ce to in ka zo biya za ka mai da 12. Daga nan ya tashi. Su ne Allah yake gargaɗe su. Daga nan ya shiga aikin gona, daga nan ya shiga kasuwanci. Ga farashin kaya, idan mutum ya zo neman bashi ka ce to tunda bashi ne fa kai yanzu kaza za ka biya. Wannan kuɗin in ka ɗora haramun ne. Ka bashi bashin akan farashi ku yi rubutu, Allah zai biya ka ranar tashin kiyama. Jama'a, ya shiga shaguna ko bai shiga ba? Eh, kaji mutum yana ce a to kai fa tunda ba kuɗi a hannu ba ne, to sai mi bari ka ƙara masa a yanda ake sayarwa. In ka haka baka kyauta ba, kuma kai ma kanka ka san baka kyauta ba, tunda kai niyya ka bashi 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 kamar sallolin azhar da asar, magariba, isha da kyautata wa iyaye ne. Idan kayi ka ba mutum, malam, kamar ka ce ransa ne. Ranar kiyama Allah zai biya ka. To menene naka na dora masa kuma tunda Allah ya baka iko? To dorawa haramun ne. Wa ma ataitum min riban liyarbu, ko tunda ka tsare tsangaya, liyarbuwa fi amwalin nasi, ko ni ko wani tsare wannan da malam Allah ba liyarbuwa fi amwalin nasi. Idan kun ba da, wato kun ɗauki kuɗi kun ba da don neman riba, don ku samu riba a cikin dukiyar mutane da za a dawo muku da shi. To ko da an dawo muku da wannan ɗauri, Allah ya ce fala yarbu inda Allah, a wajen Allah babu riba, wuta za a tafi, in ji Allah subhanahu wa. Ashe ƴan uwa, mu ɗauki bashi cewa addini mu ne. Duk wanda ka bashi bashi, yadda za a biya ka ladan sallah, haka za a biya ka ladan bashi. In kiyama ta tsaya, za a ce ga ladan ka. Kamar Allah ya ce wannan rai da za ta mutu, kai ka taimaka ta tashi, kai kuma ga abin da aka ajiye maka. Haka bashi yake. Yan uwa musulmi, wa ma ataitum min zakatin, abin da kuka ɗauka kuma kuka ba da na zakka. Malam kunji, ashe bashi bayarwa ake, zakka ma badawa ake yi. Bambanci, idan wanda suka ba da bashi suka ɗora suka ce in za a dawo musu, za a dawo musu da kaza, ko kuma farashin kaya kaza ne, amma fa kai tunda bashi ne sai ka ɗora kaza. To ire-iren waɗannan Allah su yake ce musu falayar mu inda Allah, ko da sun ga riban a zahiri, ran kiyama babu riba a wajen Allah, za a tafi wuta a dawama. Dan uwa musulmi, wa ma ataitum min zakatin, abin da kuka ɗauka kuma na zakka kuka cire a dukiyanku kuka ba da, Allah ya ce kai masu irin wannan in an tada kiyama, fa ulaika humul mudhifuna, za su ninninka yadda suke so a biya su. Ba ma a ce mudhifuna za a ninninka ba, a mudhifuna su ne ismul fa'ilin. Allah ya ce to ku nemi yadda kuke so kawai. Kaga buri wajen dan adam. Fa ulaika humul mudhifuna. Ashe kenan yan uwa, bashi wato addini ne. To don haka duk wanda zai ba da kuɗi a je a yi noma, matalaucin nan ka bashi bashi, in kaka ta yi ya maida maka 4,000ka. Yaya za ka ba da 1,000, 4,000 a je a yi noma da kaka'a, kuma buhun ana sai da shi 7,000, kuma a kawo maka buhu? Saboda Allah, kai ma ba za ka ji a jikinka ba? Ba ka ji kamar kai zalunci ba yanayin Allah? Za ka ji kamar kai zalunci kai ba a kanka, ko ma Allah bai ce komai ba. Yan uwa musulmi, to don haka wannan shine tambayar wannan malami mai aikowa akan wannan abun. To sannan akwai tambaya kuma wanda aka min, wannan tambaya mutum biyu suka min tambayanta. Akwai wani daga Nijar, akwai wani kuma na manta dai inda yake bani ba. Tambayar su sai ta zo ɗaya, suna tambaya akan irin wannan ayoyi guda biyu su Rahmani, inda Allah yake cewa sanafrugu lakum ala ramma.
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Kalma sanafrugu lakum ai daga faragu ne.
Gamawa. Allah ya ce sanafrugu lakum ayyuha thaqalani, da sannu za mu gama muku hisabinku ayyuha thaqalani, ya ku masu nauyi guda biyu, ma'ana al'insu wal jin, mutum da aljan. Shi yasa Allah ya ce ayyuha thaqalani. A lahira in an tada kiyama, waɗanda za a musu hisabi mutum da aljan kawai, ba za a yi wa dabbobi ba. Allah bai sa mala'iku a ciki ba, domin su dama kawai la ya suna ba, ba sa cikin lissafi, sai dai a sa su su kama wannan, su ɗaure wannan, su kai wannan aljanna, su kai wannan wuta, aikin su kenan. Amma waɗanda za a yi wa hisabi a takalani, masu nauyi mutum kala biyun nan, da mutum da aljan. Ma'anan kalmar sanafrugu lakum kenan. Dama ayyukan Allah ya kiyaye su a duniya tun da balagan mutum har ya kai ya koma ga Allah, Allah yana lissafi da ayyukansa. Allah ce da an tsaye da kiyama, ya ko mutum da aljan, sanafrugu lakum ayyuha thaqalan, da sannu za mu gama muku hisabi ya ku masu nauyi guda biyu. To sai akwai kuma ayan da ta ce yursalu ko alaikum ashwazu.
فبأي يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصران.
Eh, yursalu. Na'am. Wannan kuma ‘yan wuta kenan. Allah ya ce yursalu alaikum shuwazun min nari, za a riƙa sako muku shuwazun, tartsatsi. Mun san tartsatsi na wuta ko? Duk Bahaushe ya san tartsatsi. Ko kuma a sako muku wuta mai harshe balbalbal wanda ta daina hayaki. Duk in ka fassara da aka fassara da ta yi. To za a riƙa sako wannan irin wuta alaikuma a kan ku ya ku mutum da aljan. Sannan wa nuhasun, da kuma narkakken ƙarfe na ruwan ƙarfe. Malam, ƙarfe ya narke ya koma ruwa, kuma a riƙa zubo musu. Shine wa nuhasun falatan tasirani, ba za ku samu wanda za ku kira ya taimake ku ba, kuma ku ba za ku taimaka wa junanku ba. Dole ku haƙura. Wannan shine fassarar waɗannan ayoyi guda biyu. To sai tambaya ta uku kenan ko? Tambaya ne daga Malam Sa'idu Kodebuwa, daga can ya turo wannan audio nashi na wannan tambaya ɗin. Shi yana tambaya ne akan aikin haji. Aikin haji yake tambaya, wayaya za a yi kuma da mi da mi ake yi in an je aikin haji? Malam, kaji tambayarsa. To nan ma dai sai mu koma cikin littafin Allah. An ambaci kalman alhajju wanda take da ma'arifa guda tara, banda aja'altum fi ayatal hajji. Ita ba ta maganan alhazai, tana maganan ba maganan aikin haji ba ne, a'a, masu shayar da alhaji ake magana. Banda ita, ita ba ta da ma'arifa amma ba ta shiga cikin waɗancan ba. Amma waɗancan waɗanda Allah ya kawo su, su tara ne waɗanda suke da ma'arifa. Allah ya ce maka yas'alunaka anil ahillati, ma Allah mun je mana.
يسألونك عن الأهلة.
Na'am.
قل هي مواقيت للناس والحج.
Na biyu ya ce wa atimmul
وأتموا الحج والعمرة لله.
Ya isa gaba, ya ce fa idza amintum
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج.
Ya isa, ya ce fa man lam yajidi.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج.
Ya ce alhajju.
الحج أشهر معلومات.
Ya isa nan, ya ce fa man farada fihi
فمن فرض فيهن الحج.
Ya isa nan, alhajjan kawai muke so. Allah ya ce menene nan kuma? Wala menene? Wala fusuqa.
ومن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Ya isa nan, Allah ya ce wa adanun min Allah wa rasulihi.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر.
Ya isa nan, ya ce wa addin fin nasi.
وأذن في الناس بالحج.
Ya isa nan, Mala Aliyu, daga nan sai a ja'altun jata.
أجعلتم سقاية الحاج وإمارة المسجد الحرام.
Maddul muttasil kenan, al-musaqqalul kalimi, in ka goma masu qura'u kenan. Wannan ba ta cikin waɗancan. Allah ya ce sai marasa abinan guda biyu ne kawai, su waɗanda ba su da ma'arifa, su kuma guda biyu ne kawai. Ya ce faman hajjal.
فمن حج البيت أو اعتمر فلا
Ya isa nan ma kawai, ya ce walillahi ala nasi.
ولله على الناس حج البيت.
Shi ya ƙare, Malam Aliyu.
Daga nan sai dai haje ko a tuhajjuni ko samaniya hijajin, ka je ka tafi ga cikin su kuma.
Duka.
Amma waɗannan iyakan su kenan.
Allah ya saka da
Alamomi ku gafarce ni. Alamomi ku gafarce. To wannan shine inda Allah ambaci haji. Haji atun sai qatal haji, ita abin da take nufi yanzu ku kwa sanya masu shayar da alhaji ruwa. Duk wanda ya je Makka ya san hidiman da ake yi. Malam, babu dare babu rana aikin su zuba ruwan nan a kwashe, a zuba ruwan nan a shanye. Ya ce to za su baka sha'awa kwa sanya su a ja'altum fiqatal haji wa imaratal masjidil harami, da masu gyara masallaci kullum a wanke, ka sanya su kamar amana billahi, kamar wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar kiyama, wa jahada fi sabilillah, ya huda takwabinsa ya yaki domin Allah. Ka hada su ko kun hada? Allah ce la yastawuna inda Allah, ba sa daidaita a wajen Allah. Wa'annan masu imani suka yi aiki, suka yi jihadi tare da manzon Allah, sun fi ƙarfin waɗancan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ba za a haɗa su ba. Don haka Allah subhanahu ya ce mana to ga yadda za a yi aikin haji. Ya ce inna safa ma da Aliyu shi ma a gurguje.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Ya ce gaban.
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Ya ce
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Inna safa, ina masu zuwa aikin haji, lalle dutsen Safa wal Marwata da dutsen Marwa, duk wanda ya je gefen Kaba zai gansu. Allah ya ce min sha'airillahi, suna daga wuraren ibadu na Allah.
Na'am.
In ka je aikin haji dole sai ka je musu. Ya ce faman hajjal baita, wanda duk ya tafi don ya yi aikin hajji ga wannan ɗaki na Allah, Kaba kenan, kewaya tan shine hajjal baiti. Wanda duk ya je ya gama wannan kewaya ya yi ɗawafi in inji Allah, fala junaha alaihi, to babu laifi a gare shi an ya ɗawafa bihima, ya zaga tsakanin Safa da Marwa. In ka fara daga Safa ka tafi ka kare ka yi ɗaya, sai ka dawo biyu, ka koma, haka za ka yi har kashi bakwai. Yan uwa musulmi, fala junaha an ya ɗawafa, ba a ce an ya dufa ba fa, balle ka ce guda ɗaya ne, a'a, bi tad'ifi wa tashdidi, an ya ɗawafa bihima, ya yi ta kekkewaya su. Wannan tun zamanin Annabi Ibrahim guda bakwai ake yi haka, ɗawafin Kaba duka guda bakwai ake bi tad'ifi wa tashdidi, Allah yake zuwa da su. Don haka kai ɗaya ka ce ka gama na abi tabara ko ya je aikin umra, akwai aikin haji, akwai aikin umra. To duk in ma gon aikin hajin ka ne zalla, to sai ka yi Safa da Marwa. In ma umran ka ne, to sai ka yi Safa da Marwa. Kakan iya ka tafi don umra kawai, ko azumi, ko a wani wata ka je ka yi aikin umra ka dawo. Ɗan uwa musulmi, kakan iya kuma ka haɗa umra da aikin haji ma'an gaba ɗaya, kai ka samu riba mai yawa. Kai ne Allah ya ɗora maka wani haraji da za ka biya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce mana wadhkurullaha fi ayyami.
واذكروا الله في أيام معدودات.
Man ta'ajjala fi yawmayn.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه.
Na'am.
ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى.
Ya ce wattaqullaha gaban.
واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allah ya ce to kuma in kun je yanzu, kar ku manta fa muna Kaba, tsakanin Kaba da Safa da Marwa. Mun sauka a Makka, abin da ake fara yi kenan. Ka yi dawafi sannan ka tafi Safa da Marwa. Akwai gefen nan da ake sallah. Wattakhidhu min maqami Ibrahim ko musallan, ka koma gefe kai sallah raka'a biyu nan da kaga ake yi tun daga Annabi Ibrahim ne alaihi salam. In kai dawafi sai ka yi ta, daga nan sai ka zarce Safa da Marwa. Yanzu za mu tafi Muzdal abin nan Mina. A can ne Allah ce wadhkurullaha, in kun je Mina kuma ku ambaci Allah fi ayyamin ma'adudatin, a cikin kwanaki ƙidaddu ƙayyadaddu.
Na'am.
Faman ta'ajjala fi yawmaini, wanda ya gaggauta a kwana biyu ya gama zaman Mina, fala isma alaihi, babu laifi a kansa. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkirta bayan yayi biyu ya ce zai cika ta kwana na uku, dama biyu ne ko uku, to fala junaha alaihi, fala isma alaihi, shi ma babu laifi a gare shi. Amma da mai kwana biyu da mai kwana uku, sai Allah ya ce liman ittaqa, Ai innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, yana karɓan aikin ne liman ittaqa, ga wanda yake tsoron Allah, da mai biyun da mai uku. Jama'a, yanzu nan muna Mina, daga nan za mu wuce Arfa fa. Allah ya ce fa iza afadtum, Mala Aliyu.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروا كما هديكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
واذكروه كما Yanzu mun tashi daga Mina mun tafi Arfa. Allah ce fa idza afadtum, idan kuka je kuka zuba kuka gama aikin haji, yanzu kuna so za ku tafi min Arafatin, za ku baro Arfa. Ita ana zuwa da safe ne, in magariba ta yi sai a wuce a barta. Ita an gama ta, sai baɗi kuma in an dawo. To in kun zo kan hanyar ku, fadhkurullaha, ku tsaya ku ambaci Allah, karatun Alqur'ani, salatin Annabi, istighfari, hailala, ku tsaya ku yi ta yi. A ina? Allah ce indal mash'aril harami, anan mash'aril harami shine Muzdalifa, inda ake kira suna Muzdalifa. Idan kun zo za ka gani a rubuce da Larabci, za ka gani a rubuce da Faransanci, za ka gani a rubuce wato da Turanci. Wanda ka iya, in ka zo ka karanta za a ce maka huna Muzdalifa. Idan ka iya karatu ɗaya daga cikin wani yaruka, da ka je za ka ai katon sambar kawai za a rubuta maka. Idan Allah ya kawo kuskure baka iya kowane ɗaya ba daga cikin wayannan, sai ka riƙa ce Alhaji da Allah ina ne?
Lallai.
Sai ka faɗa da Hausan ka, ka tambaya a nuna maka.
Ƙwarai kuwa.
Ka tambaya a nuna maka. Ka tambaya a nuna maka. Inda al-mash'aril haram kenan. Wa dhkuruhu, ku ta ambaton Allah, kama hadakum, kamar yadda ya gwada muku a cikin Alqur'ani.
Na'am.
Wa in kuntum, haqiqa kun kasance, min qablihi, kafin Allah ya nuna muku wannan da lamina dallin, kuna daga cikin batattu.
Gaskiya.
Ba ku san komai ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya sa a mizani. Allah ya sa a mizani. To sai Allah ya ce wa atimmul hajja inda al-mash'ar al-haram ko fa idza afadtum min Arafatin fadhkuru inda al-mash'ar al-haram wa dhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina dallin. Mun yi summa afidu ko min haythu afada an-nasu, nan zaka tashi.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Yanzu kun gama zaman Muzdalifa, gari ya waye, za ku koma Mina. Da kuka baro Makka dama a nan kuka yi zango a Mina, kuka kwana ɗaya, washe gari kuka wuce Arfa. Yanzu kun taso kun iso Muzdalifa, nan za ku tsaya ku kwana kuna wannan aiki da Allah ya sa ku. To yanzu da safe ya yi, sun sannan afidu, sai ku tafi min haisu afadan nasu, ta inda mutane suke tafiya. Ba hali a ce wannan hanya na gwamnoni ne ko shugabannin ƙasa ko kuma sarakuna, wannan na talakawa, wannan na masu kuɗi. A'a, Allah ya ce hanya ɗaya nake son za ku bi, da shugaban ƙasa da gwamnoni da kuma masu kuɗi da talakawa. A lokacin kullu nasa wasiya, lokacin duk ɗaya muke.
Na'am.
Mun zo gaban Allah.
Lallai.
A gaban Allah zaka ce kai sarki ne? Allah ya ce nan nake so ku bi, ba sarki, ba shugaban ƙasa, babu gwamna, babu mai kuɗi, babu talaka.
Gaskiya.
Wuri ɗaya za, ba dai gun Allah kuka zo ba? Allah ya ce to hanya ɗaya za ku bi, min haisu afadan nasu. Kuma in kun tashi daga Muzdalifa, yanzu kun doshi Mina, wastaghfirullah, banda surutun banza da tsegumi, istighfari za ku yi ta yi daga nan har ku dangana da Mina. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfiru ko rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Ga su dan dai iri iri. Haka za ku yi akan kuna tafiya fa har ku iso Mina, kuna wannan wastaghfirullah. Allah ya ce inna Allah mi duk wanda yayi wannan aiki, in dai yayi domin Allah, to Allah ya gafarta masa laifinsa. Malam, kun ji aikin haji. Yanzu kun dawo Mina kuma, a Minan nan da an dawo za ka ga wasu sun wuce jifa, waɗanda suke so su tafi jifa ba sa tsoron mutuwa, to sai su tafi.
Lallai.
Eh mana, ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne ba.
Eh, don a cikin aikin haji jifa ne kawai Allah bai kawo Alƙur'ani ba. Kuma a cikin aikin haji jifa ne kawai za ka iya bayarwa a maka kana kwance.
Hankali kwance.
Idan ka kwanta baka yi ɗawafi ba ka bayar aka maka, baka da aikin haji. Idan baka je kai Safa da Marwa ba ka bayar wani ya maka, baka da aikin haji.
Gaskiya ne.
Idan baka tafi Mina ba ka tura wani ya je ya kwana maka a Mina, baka da aikin haji. Idan baka hau Arfa ba ka tura wani ya hau maka Arfa, baka da aikin haji.
Idan baka je Muzdalifa ba, ka kwana, ka tura wani ya kwana maka, baka da aikin haji. Ko ba lafiya, ko a kwando sai an tura ka. Ai kuna ga wasu ai a kwando ake ɗaga su, wasu a kan gado. Ko baka da lafiya sai an yi da kai. Ka biya kuɗi a ɗauke ka a gado ko a ɗauke ka a kwando, atti suna yawo da kai, kana istighfarin ka, kana addu'o'in ka, aikin hajjin ka yayi. Ɗan uwa musulmi. Na? Jifa kuma sai ka ba da kuɗi ka kwanta. Yau kaga.
Gaskiya.
Eh?
Ka gama lafiya.
Ka gani? Sai Abubakar Gumi, Allah ji kansa, ai ba sai ya ce ta yi gabi.
Lallai.
Eh, shi bai zuwa. Sai kwanta ya ce a je a masa. Tun daga baraje nan ga sunan kamar sun ɗaga shi sama.
Lallai.
Shi kaɗai ne aka samu. To wani irin addini ne? Za ka baro ne je maka kana kwance. Malam. To ashe ayyukan da Allah ke buƙata a masa kan an masa. Waɗannan su ne aikin haji. Yanzu kun dawo daga Muzdalifa, kun zo Mina, kun zo kun tsaya. To daga nan za a tafi koma cikin wannan Makka. Ku je ku yi ɗawafi, ku yi Safa da Marwa, wanda wannan ya fi kowane ɗawafi cika. Ku yi ɗawafi, ku yi Safa da Marwa, ku kammala. Idan kun kammala sai ku dawo nan abin nan Mina. A Mina kara take. Daga nan sai hadaya. Sai ku zo ku nemi hadaya, ku yanka. Daga kun yanka hadaya sai ku yi aski. Malam, aikin haji ya ƙare. Shikenan. Shikenan. Aikin haji ya ƙare.
Ƙwarai.
Babu sauran wani abu, malam. Aikin haji na buƙatar lafiya da kuɗi.
Gaskiya.
Ya ƙwarai da gaske. Abinda baka sani ba a can ka tambaya. Su ma masu tambayan ka, ka san farillan haji, ka san mustahabin haji, ka rufe littafin ka ce su faɗa maka shi da ka. Ba zai faɗo ma ba. Don haka ashe kenan aikin haji na buƙatar musulmi, yana buƙatar kana da lafiya, yana buƙatar kana da kuɗi isassu.
Na'am.
Wannan shine aikin haji, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya ce wa atimmul hajja.
وأتموا الحج والعمرة لله.
Na'am. Fa in uhsirtum.
فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي.
ولا
ولا تعلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
Shikenan Allah ya ce wa atimmul hajja, idan kun je wannan aikin haji, ya ku alhazai, ku cika aikin haji lillahi, domin Allah. Duk wanda zai ayyukan nan daga cikin wannan aiki, mu yi domin Allah tsakaninsa da ubangijinsa.
Wal umrata.
Eh?
Wal umrata.
Wal umrata, da aikin umra. In aikin umra ka je sai ka cika, in aikin haji ka je sai ku yi aikin nan domin Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in uhsirtum, idan aka tsare ku, kun fito kun yi niyyar tafiya Maka, kamar yadda wannan kwalaran wanda ta ga addabi duniyar nan take yi yanzu. Kun ga Kaba an kulle ta yanzu, sai in lokacin sallah sai a buɗe ta, a yi ɗawafi, a yi ɗawafi, sannan a yi sallah, sai a kulle ta a fita. Yanzu a haka take.
Ƙwarai.
A haka take. Lokacin sallah in ya sai a buɗe, a zo a yi sallah. Nan ma ba mutane da yawa ake bari ba. Wannan ma ina gani alƙawari ne na Allah dai, kafa ba za ta ɗauke mata ba kawai. Sai a zo a yi abin nan. To fa in uhsirtum, idan kuka je aka tare ku, yaƙi ne ya hana ku isa Makka, ko kun je ne aka ce a ciwon corona ba za a bar ku ku shiga Makka ba, sai aka dawo da ku. To fa mastaysara min alhadai, ku nemi mafi sauƙi daga hadaya sai ku yanka ku yi sadaka a inda kuke. Idan babu hali a inda kuke, in ka dawo gida kai sadaka. Gudu samun dama ne, tsayuwa ma samun dama, in ji ku Hausawa. Idan akwai can yadda za ka yi sai ka saya ka yanka ka sadaka. Idan babu ma dai Allah ya ce ku yi sadaka nan, ko da gida ka dawo za ka iya yanka ka yi sadaka. Amma wannan yanka dama ka'idan aikin haji daga yin hadaya to sai aski. To a irin wannan tunda ba ku kai ga aikin haji ba aka tare ku, Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum, kar ku aske kawunan ku. Aski kan ba a yin sa hatta ya bulugal hadayu mahillahu, sai hadaya ta je mahallinta, an gama duk aikin hajjin nan, an je kara an saya an yanka. Idan ba ku wannan ai ba ku gama aikin haji ba, an tare ku ne. To don haka shi ba a masa aski, in ji Allah. Fa mastaysara min alhadi. Allah ya ce faman tamatta'a bil umrati, Mal Aliyu.
فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
Yace
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة.
To ga wannan, faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, wanda duk Allah ya azurta shi da yin tamattu'i. Menene tamattu'i? Wato bil umrati ila al hajji, ya hada da umra da aikin haji a lokaci ɗaya. Ka sauka a garin Makka, za ka je ka yi ɗawafi da niyyan ka dama na umra ne. In kai ɗawafi, kai Safa da Marwa, ka gama umra, magana ta kare. Sai ka zauna a cikin garin Makka kawai, ka riƙa zuwa ɗakin harami, ka yi karatun ƙur'anin ka, ka yi ta ɗau'o'i na zaga ka ɗakin Ka'aba, don a garin ku babu, kai ta kekkewaya ta kana addu'o'i, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka sai ka yi wannan ɗawafi. In ka yi wannan ɗawafi da Safa da Marwa, ai shi kenan, maganar umra ta gama. Za ka zauna a cikin garin Makka sai ranar 8 ne ko? Sai ranar 8 za ku fita ku ɗunguma ku tafi wannan Mina da muka yi faɗa ɗazu. In an gama, an kwana ɗaya, daga nan a wuce Arfa, daga nan a dawo Muzdalifa. Mun gabatar da wannan bayani din, in ji Allah. To dai wanda duk ya samu riban aikin haji da umra a shekara ɗaya ko a lokaci ɗaya, wannan fa mastaysara min alhadai, ya nemi mafi sauƙi daga hadaya, ya yi saya, ya yanka, ya ba da hadaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wanda ba mai tamattu'i ba, ba a yi masa maganan aikin haji abinan ba, wato umra ba. Aikin haji kurun ya je ba umra, to wannan ba a masa maganan hadaya ba. A'a, faman tamatta'a bil umrati ilal, wanda ya hada biyun nan a shekara ɗaya ko a lokaci ɗaya, to shine Allah ya ɗora masa yi wannan hadaya. To hadayan nan da ake yi, faman lam yajidi, wanda bai samu abin da zai hadaya ba, ko karewan guzuri, ko faduwan kuɗi, ko kuma babu yanda zai yi, kuma gashi wannan aikin haji, in ji Allah ya ce to fa siyamu salasati ayyamin fil hajji, shi ya tsaya a cikin garin Makka ya yi azumi guda 3, wa sab'atin, zai yi bakwai kuma, idza raja'tum, in kun komo zuwa garurukanku. Da uku na Makka da bakwai na garinku, tilka asharatun kamila. Wannan shine 10 ciki. Kun ji, wanda duk bai samu ya yanka hadaya ba, sai ya azumi guda 10, uku a Makka, bakwai a gare su. To ya kake ne gani kai da kake ba da kuɗin ka daga nan Najeriya? An yi ba a yi ba, an tabbata ba kai saka ce an yanka ba. Allahu alamu, alimul gaibi kenan. Don haka ya shi yasa aka fi son hadaya ka je da kanka kai. Duk wanda ya tambaye ka kuɗin aikin hadaya, ka ce ala gafarta malam, in na je can zan yanka. Don bai cikin ka'idan aikin haji, dole a cikin kuɗin aikin haji. In na je can zan yanka, magana ta ƙare. Ka biya kuɗin kujerar ka, tafi da kuɗin ka, ka je ka siya da kanka ka yanka. Amma in baka tabbata ka yanka ba, to sai ka yi azumi uku a Makka, ka dawo garin ku ka yi guda bakwai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wani fa mastasara min al-hadith fa man yajid fa siyamu salati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila dhalika bi
ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام.
Wattaqullah.
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Zalikal hukumu, wannan hukunci da aka faɗa, in baka samu hadaya ba, kai azumi uku a Makka, kai bakwai a garin ku. Liman lam yakun ahluhu hadiril masjid haram, ga wanda iyalansa ba sa masallaci mai alfarma, baki ake nufi, banda yan gari waɗanda suke mazauna garin Makka, banda su, inji Allah a wannan hukunci. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjid. Yace wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku aikin masu aikin haji. In dai kun yi aikin nan, to ku tabbata kun yi wannan hadaya. Wa alamu, ku sani ba, anna Allah, lalle Allah, shadidul iqabi, mai matsananciyar azaba ne, inji Allah. Yace kuma alhajju din.
الحج أشهر معلومات.
Bangaren niyyar ta kenan.
فمن فرد فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Mama ta maluko.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Yace gaban.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Ne a gaban.
واتقون يا أولي الألباب.
Alhajju, to aikin haji da aka gaya muku nan, ashhurun, watanni ne, ma'alumatun, sanannu.
Wanda za cancanta kai ɗaura niyan aikin haji. Yanzu daga azumin nan mai zuwa kana iya ka ce ka ɗaura niyan aikin haji. Idan kana da kuɗi da za su ishe ka, komi a ishe ke naka, to za ka iya shiri daga aikin azumin nan ka ce ka yi niyya sai ka yi aikin haji sannan ka dawo daga umra ɗin, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wata nawa za ka samu daga watan azumi zuwa aikin haji?
Hudu.
Wata nawa ne?
Hudu.
Hudu ko? Ramadana, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji. To wannan za ka iya ɗaura, ya ce watanni ne da ake ɗaura niyyar aikin haji ma'alumatun sanannu. Faman farada fihinna hajja, wanda duk ya farlanta wa aiki haji a kansa a wayannan watanni, yayi niyya ya fita, to Allah ya ce fala rafasa ko? To banda fasikanci, banda sabawa Allah, banda saduwa da mata kai. Idan ka tafi da matarka ma ba za ku yi jima'i ba sai ran da ka gama aikin haji. Shine fala rafasa. Babu saduwa da iyali, da ka niyya ka fita, babu saduwa da iyali duk tsawon watannin nan, ashhurun ma'lumatun. Wala fusuqa. Ya yo aka hana ka ma da matarka, ballanta na fasikanci.
Lallai.
Ai nan ko ba ambata ba ma kashin magana ta kare.
Ƙwarai.
Banda fasikanci, in ji Allah. Wala jidala ko? Kuma banda zage-zage fil hajji, a wajen aikin haji. Kai da kaje aikin haji, me ya kai ka zagin wani?
Lallai kam.
An yi aikin kaje? To in ba hattara ba sai ga aikin haji yana ɓaci ba tare da an sani ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala jidala fil hajji wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuke aikatawa ya ku alhazai, daga farko har ƙarshe ku gama aikin haji, ya alamhu Allah, Allah yana sane da shi. Allah ya ce to ga abin da nake so ku yi, shawarar da zan baku, idan kun zo tafiya aikin haji, wa tazawwadu. Kun ga ba a ce wa tazudu ba, wa tazawwadu bi tafi, ku yi guziri mai yawa. Kamar nawa? Allah ya ce a fa inna khairaz zadi, fiyayyen guzuri da nake fada, a takawa, wanda zai kare ku daga tozarta. A takawa na farko kenan, wanda zai kare ku daga tozarta, ba za ku yi bara ba har ku gama aikin ibadan ku lami lafiya, kuna da wadatan ku. Shine a takawa, wanda zai kare ku. Dama taqiya dama kariya. Duk inda ka ji Allah ce wattaqullaha, ka kare kanka daga azaba yake nufi. Yace fa inna khairaz zadi, lalle fiyayyen guzuri a takawa, wanda zai kare ka daga tozarta har ka gama aikin haji lami lafiya. Bayan ya ce a takawa, sai ya sake ce mi?
واتقون.
Kenan ni kuma Allah ku ji tsoro na. Kun gama shirin da ai, to ni kuma Allah wattaquni. Kisra ma ya sawa kansa ko? Ku ji tsoro na. Ni kuma duk wanda ya je aikin haji to ya ji tsoro na. Ya ulil albabi, ya ku masu hankali. Kun ji abin da Allah me ya ce a gaban?
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم.
Na'am.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Mun gama da wannan ma a cikin aikin haji. Allah ya ce me ya gaban? Laisa alaikum junahun, ya kuma aikatan yanzu ya gama aikin haji ko? An gama hadaya, an yi aski, shine na ƙarshe. Daga nan maganan aikin haji ya ƙare. So laisa alaikum junahun, babu laifi a kanku, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemo falala daga Ubangijinku. Idan ka je da kuɗin da zaka sai kayan Makka kam, to ka sayo daga can ka zo da shi garin ku. In wani ya gamu da kai ya ce ashe kai ba aikin haji ka zo ba, ashe kai neman kuɗi ka zo, ka gamu da katon jahili da bai san Qur'ani ba.
Lallai kam.
Idan ba da kasuwanci ba, kai ka isa ka je Makkan? Allah ya ce in ka je da kuɗin da zaka sayo kayan Makka gaba ɗaya ka gama aikin hajjin ka, to ka sayo ka zo garin ku ka ci riba.
Ƙwarai.
Fadalan min rabbikum, ba ku da laifi. Me shi ya ce fala la junaha alaikum an tabtagu fadalan min rabbikum, ku nemo falala daga Ubangijinku, ku saro kaya ku zo ku ci riba, inji Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine aikin haji, inji Allah subhanahu wata'ala. A wa zikrullah din can ya ƙarisa mana inda addu'ar da ya kamata mai aikin haji ya fara. Wa zikrullah fi ayyamin ma'adudat ko faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi, ko ba daga nan ba ne inda yake cewa fa minan nasi man yaqulu rabbana, daga nan.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Duk yana nan.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Wa Minhum man yaqulu.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Na'am. Za mu yanka daga faminhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaqin. Daga cikin ma'aikata aikin haji, daga cikin su wani zaka ji yana cewa Allah duniya kawai. Saboda maluma bokaye ko malaman banza sun gaya musu idan ka je baka nemi aljanna ba, ka nemi duniya ka, to Allah zai biya ka, zai ba za ka samu kuɗi. To duk wanda suka je suna irin wannan addu'a, rabbana atina wa fid dunya, Allah ka ba mu duniya kawai. Allah ya ce to ko da an bashi, wa ma lahu fil akhirati min khalaqin, a lahira bai da rabo. Ka je Makka, wurare masu darajar nan, baka nemi aljanna ba. Ka je gurin da za a gafarta maka laifinka, ka dawo kaman baka taba yin laifi ba. Kuma ka je ba za ka nemi aljanna a wannan wurin ba. Allah ce duk wanda ya irin wannan addu'a, wa ma lahu fil akhirati min khalaqin, a lahira bai da rabo. Yo ai asara. Wa minhum ko daga cikin su ko ma'aikata aikin haji, man yaqulu, akwai mai cewa rabbana, ya Ubangijinmu, atina fid dunya hasanatan, a nan duniya ka ba mu abu mai kyau, arziki na halal, wa fil akhirati jannatan, Allah a lahira kuma ka ba mu aljanna. Yana kewaye Kaba yana faɗan wannan kalma, Allah na jinsa. Yana Safa da Marwa yana karanta wannan, Allah na jinsa. Yana Mina yana karantawa, Allah na jinsa. Yana Arfa yana karantawa, Allah na jinsa. Yana Muzdalifa yana karantawa, Allah na jinsa. Mun ji addu'an da ake yi, ita ce shugaban aikin haji a addu'o'i. Subhanahu wa ta'ala haka ya kawo ta can ba musulmi. To wannan shine ake yi a aikin haji. Sauran addu'o'i idan baka iya ba, ka riƙa ɗagawa da hannunka da Hausar garinka. Allah gani a gabanka, ka roƙi alherin duniya da na lahira, kar ka tsaya a duniya kawai. Alherin duniya da lahira ake zuwa a nema a Makka, yan uwa musulmi, a gafarta laifi, a samu aljanna, sannan kuma ka roƙi dukiya ta halal a wajen Allah. Wannan shine ake aikin haji. To sannan duk duniya babu inda ake aikin haji sai wani gari? Sai Makka, don ɗakin guda ɗaya ne. Ɗakin guda ɗaya ne tallin tal a duniya. Idan baka same shi a wannan shekarar ba, ƙasar da zaka je ka yi shi kuma sai dai ka jira baɗi. Shine Allah yake ce mana inna awwala baitin, can wajen lantana.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Fihi ayatun bayyinatun.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا.
Wa man dakhalahu. Yace walillahi ala nasi.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Allah ya ce to inna awwala baitin, farkon ɗaki, wudi'a, da aka kafa shi, linnasi, don mutane su yi ibada irin wannan, to shine farkon ɗaki. Yana nan lallabi bi Bakkata, wannan da yake cikin birnin Makka. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mubarakan, kuma an cika shi da albarka. Hudan ko? Ko ba hudan ba ne? Wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga mutane. Nan ne inda aka fara aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Fihi ayatun bayyinatun, a ciki akwai ayoyi bayyanannu na abun mamaki in ka shiga. Don daga cikin ayoyin maqamu Ibrahim, akwai maqamu Ibrahim, za a gwada maka inda Annabi Ibrahim ya tsaya, har yanzu kafafuwansa suna nan. Ka je ka kalla. Malam, aya ta tabbata. Allah ya ce wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga wannan daki, kana amina, ya kasance amincacce. In dai don Allah ya je kuma ya je yayi wa Allah aiki, ya kasance amincacce wannan. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man dakhalahu kana amina. To ko wannan aikin haji da aka je aka ce a je a yi, walillahi ala nasi hijjul baiti, tunda ka tsare mana dangan, ni ba zan tsare mana da. Walillahi ala nasi hijjul baiti, yin tilasta aikin hajin nan, walillahi ala nasi, Allah ne ya tilasta wa mutane. Ba wai da ka ake zuwa ba, Allah ne ya ba da umarni, musulmi mai dukiya mai hali ya tafi. Ala nasi hijjul baiti, amma liman istata'a ilayhi sabila, ga wanda ya samu ikon zuwa, sai da kuɗi sai da lafiya. Yace gaban menene?
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Malam, ashe ka samu kuɗi ka ƙi zuwa aikin haji, bala'i ya farma mutum.
Ka san kana da kuɗin da za ka je ka yi aikin hajji kuma ka dawo ka ci gaba harkokinka, taurinka ko kuma a rashin yadda da ladan da za a samu ya hana ka je. To Allah ce wa man kafara, duk wanda yake zuwa shine kafirin. Fa inna Allah ganiyun anil alamin. Allah shi ma duk duniya in bata je aikin hajji ba, ba ruwansa da su. Yau in ka je ma, ni Allah ya karu da shi? Kuma idan ka ƙi zuwa, mi Allah ya ragu da shi? Zuwan ma da kai don kanka ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da ake yi a cikin aikin haji, ɗan uwa musulmi. Shi ke nan, kar ka daɗa, kar ka rage. Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah ya samu dace. Wannan ma ina ga lokacin da ake kira sallah yayi ko? To tambayoyi sun tafi na.
Wannan sarka mai hukuncin haya purchase?
Kaji wani kuma sai da ya kawo sadaka ya ce me hukuncin sadaka face?
Haya purchase.
Haya purchase. Bari zan sa kuɗin aljihu da kuɗa.
Gaskiya ne.
Duk abin da za mu yi da kai mai bayan na sa kuɗin Allah ya sa a mizani.
Wanda haka yake, malam.
Wai menene hukuncin haya purchase? Haya purchase, ka sayi mota ko mashin ko ka kira wani ka ce na saye shi 100,000, amma gashi ka tara min 150,000 ya zama naka. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
To dama idan ka sayi mota, ai idan direban nan bai kawo maka kuɗi, za ka yadda ne? Kuma ka saye ta don ka saye ta kar ka ci riba ne ko don ka ci riba? Eh, don ka ci riba. To ya halatta ka sayi mota, ka samu wanda ba shi da ƙarfi, ka ce to ga riba ta kaza ne, ka yi ta yi kana kawo kuɗi har ka biya ta. Ana fahimta? Ya tara maka kuɗin ka, mota ran nan ta zama tashi. Ko kuwa ka bashi direba ka ce kullum ka kawo balas kaza. Nan ko ya tara maka kuɗin motar sau biyu, ba ta zama tashi ba, ya ajiye mota nan da ya gaji ya tafi ya barka. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ana so musulmi su riƙa taimakawa ɗan uwansu musulmi. Sai dai wajen biyan, to in ka sauƙaƙa wa mutum ka kyauta.
Gaskiya ne.
Eh, sai ka sauƙaƙa masa don ya samu yayi nasa. Yan uwa musulmi, wannan halal ne, bai zama abin nan ba. Amma idan bashi zaka bayar, an ambaci maganan bashi, to shi kenan kana iya ka saya masa bashi, ka bashi, ga mota na saya maka ita bashi, ka tara kuɗi ka kawo mini.